Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Zarra, kashi na 8 na marubuciya Ummu Hairam, wanda ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk rashin tausayin mudan ranar sai da ƙanwar tasa ta sa shi kuka, da ƙyar ya ɓamɓare ta jikin Inna ya sa ta a mota ya rufe, tana kuka tana kiran sunansa, shi ma hawaye yake sharewa. Hakan motocin suka ɗaga suka ɗauki hanyar Shagari Kwatas. Hon suka yi aka buɗe musu gate. Anta Asima ta buɗe musu ɓangaren amarya. Asma har zuwa lokacin shekar kuka take, su ko 'yan kayan amarya lalacewa suka yi a kallon wannan katafaren falo. Ba su ƙariya duniya kallo ba sai da suka haura saman mai ɗauke da madaidaicin falo da ɗakuna biyu. Sun ba wa ido abinci sosai da ke ba yawa ne da su ba, kasancewar ya ce kada a wuce mutum biyar. Haka suka zaunar ta a saman kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin jikin gadonta suka fara yi mata sallama suka fice. Hatta Jidda ficewa ta yi, ta bisa aka bar ta ita ɗaya tana aikin kukanta mai ban tausayi. Kusan awa 3 tana zaune ita kaɗai tun 5 har 9, sannan ta ji tsayuwar mota a harabar gidan. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ta koma ta sake lafiya. Dukkan ƙirjinta na ƙaruwa. Dukan ƙirjinta na ƙaruwa daidai lokacin da ta ji an buɗe ƙofar an shigo an sake murɗa ta. Ɗakin an shigo, ƙamshin turaren sa ya daki hancinta, ta sake narkewa, inda shi kuma ya tsaya a kanta yana ƙare mata kallo. Ku yi haƙuri ina muku gyaran murya kan in cika muku kunne. Wallahi mura har yanzu bata sake ni ba. Sha haka ku ji sai a hankali. Yawwa. Kafin yayi wani murmushi ya ce, "Wai kenan kin yarda amarya ce ke ko? Yarinya kin yi kuskure babba da kika yarda kika faɗo ko mata. Tabbas za ki fahimci bambancin da kika kasa ganewa. Ba ɓata lokaci na zo ba ga wannan ki taɓa, na san ƙila rabonki da nama tun sallah. Sorry, kar ki damu, sai kin biya mana buƙata kasancewar ƙyanƙyaminki nake ji. Abu ɗaya zan faɗa miki shine idan kin tashi kullum da safe kina da aiki a gidan nan. Ki shiga wancan fat ɗin ki gyara shi sosai, sannan ki sama wa matata abin da za ta ci. Tana da ƙaramin ciki ne, ba ta aikin komai saboda tana da matsalar mahaifa. Tana buƙatar tausa kuma ba ta son ta inji. So duk sanda ta buƙaci tausa ki yi mata har sai ta ce ya isa haka. Ina fatan kin gane." Juya ya fice daga ɗakin, ya ja ƙofar ya rufe, ta miƙe ta buɗe labulen tana kallon sa ya buɗe ɗayan ɓangaren ya shiga. Ya mayar ya rufe, ta ja fasali tare da ajiyar zuciya ta koma ta buɗe leda gasasshiyar hanta ce da ta ji kayan lambu sai ƙamshi take yi. Ɗayar leda kuma kaza ce, ita ma ta haɗu ta ja fasali ta zauna tare da farko kamar kar ta ci, zuciyar ta raya mata gara ma ta ci, rabonta ne idan bata ci ba ma gwaninta za ta yi ba, ba gwaninta za ta yi ba. Sake buɗe ya ta ɗauki hantar ta kai bakinta sai da ta ci iyakar cinta ta kora da lemu ta miƙe ta cire mayafinta ta shiga bathroom. Ta ɓata lokaci tana kallon bayan tana mamakin irin tsaruwarsa kafin ta ɗauki sabon brush ta buɗe ta matsin man goge haƙori ta wanke. Ta cire kayanta ta fara kokowa da showa ta haɗa ruwa ta yi wanka ta fito. Ta shafa mai ta buɗe wardrobe ɗinta, ɗauko doguwar rigar bacci ta yi, ta sa ta karkaɗe gadon ta haye, ta ja bargo ta yi kwanciyarta. Masha Allah amarya, ko ni ce abin da zan kenan. To me za a jira? Sai a huta. Baccinta ta yi cikin kwanciyar hankali saboda gajiyar biki. Bata farka ba sai safiya. Ta tashi ta yi wanka ta yi sallah, tana saman sallah ta ji an taɓa ƙofar ta juya. Ta kalli ƙofar, jin shiru ba a ƙara taɓa ba ya sa ta tunanin babu kowa. Ta ci gaba da lazuminta. Sake taɓa ƙofar ne ya sa ta miƙiya tana tambayar waye. Ba a yi magana ba ta buɗe ƙofar ta ja da baya da sauri. Asim ne tsaye cikin shirinsa na tafiya aiki da tarkacen laftan da takardu a hannunsa. Ƙasa ta yi cikin ladabi ta ce, "Ina kwana?" Idanunsa ya ɗauke daga kanta ya juya ya fara tafiya. Sai da ya kusa step ɗin benen sannan ya ce, "Mima tana jiran ki, ki je ki haɗa mata break." Wani abu ne ya caki zuciyarta. Tana kallon sa ya fice, hawaye suka silalo mata na baƙin ciki. Wannan baƙin ƙasƙancin da mahaifinta ya siya mata, Allah wadarai da shi. Komawa ta ci ta ɗauki wayarta da take ta ringin. Ganin numbar yaya Mudan ta sa inna ta san inna ke son magana da ita, kara a kunninta a sanyaye. Yanayin yadda ta yi sallama ya tabbatar wa inna ba ƙalau ba. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ya aka yi ne ma'una?" Cikin kuka ta durƙushe a ƙasa ta kwashe duk abin da Asim ɗin ya faɗa mata ta sanar da inna. Sosai inna ta girgiza da jin wannan ƙasƙanci da rayuwa Asma'u ta tsinci kai a ciki, amma a fili sai ta ce, "Duk a cikin ibada ne. Ki yi haƙuri, za ki ga ribarsa a gaba. Dan Allah ba da ni ba, ki mayar da komi ya zama ba komi ba. Ko da an yi abin da ya kamata, ki kalla ki kawar da kai, wata ran sai labari." Cikin mutuwar jiki ta ce, "Yanzu inna yi mata zan yi?" Murmushi inna ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa. Yi zaki domin Allah.
Ai larura ta kori komai, ke ma wata rana za ta taimake ki. Haka ina ta rinka tausar Asma har dai ta haƙura ta saki ranta ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta nufi part ɗin Mimi. Ta ƙwanƙwasa aka bata izinin shiga. Ta buɗe ta shiga cikin nutsuwarta mai tsayawa a rai ta yi sallama. A ƙasan maƙoshi Mimi ta amsa tana jin wani kishi na taso mata. Duk yadda su Saima suka zo suke koɗa kyawun matar yayan nasu, ganin idon ta sai ta ga tafi haka, duk da kasancewar ba fara bace amma a sahun kyawu dole ta karɓi lambar yabo. Risina ta ce, "Ina kwana, anti?" Numfashi Mimi ta sauke ta ce, "Normal, ina fatan Honi ya zayyana miki aikin gidan nan ko?" Jinjina kai ta yi, Mimi ta yi murmushi ta ce, "Okay, sai a tashi a fara, ina buƙatar kunun tsamiya ne da ƙosan biredi." Miƙewa ta fara neman kicin ɗin ta nuna mata ta ce, "Ai ba sai kin wahala ba, da part ɗinki da wannan duk iri ɗaya ne, bambancin kawai a matsayi yake." Duk da Asma ta san magana Mimi ta faɗa mata, bata kula ta ba ta nufi kicin ɗin a hargitse yake gaba ɗaya kayan sun yi ƙura. Ta jinjina kai, ta lalubi tukunya ta ɗora ruwa ta rinƙa buɗe kicin cabinet ɗin. Har Allah ya sa ta samu duk abin da take buƙata. Ta haɗa ruwan kununta sannan ta ɗebi surfaffen wake ta sa masa ruwan zafi.
Ta haɗa tattasai da albasa da attarugu da duk abin da ta san za ta buƙata. Ta wanke ta zuba a blender. A nan lokacin ilimi ne kawai yake aiki ba wai sani ba, duk kayan aikin baƙi ne a wurinta. Haka ne ta gangara ta gama haɗa komai ta jera a dining table ta koma kicin ɗin ta fara gyaran sa. Sai da ta gyara shi tsaf ta wanke kayan da suka yi ƙura ta mayar da su muhallinsu. Sannan ta fita falon shi ma ta gyara ta yi duk abin da ya dace. Sannan ta juya ta tafi ta ji Mimi da ke zaune tana kallo ta ce, "Ki hau sama ki gyara masa ɗakinsa." To wani riƙaƙƙen baƙin ciki ya cika zuciyarta. Ta ji kamar ta yi tafiyarta. Kalaman inna ne kawai suke sa ta juyowa ta nufi saman ta buɗe ɗakin farko. Allah ya taimake shi. Allah ya taimake ta shi ɗin ne ta shiga ta fara gyarawa. Sai da ta gyare shi tsaf sannan da ya cire duk ta kayan da ya cire duk ta ninke ta sa a kwandon zuba kayan wanki. Ta wanke bathroom ta fesa turare ta janyo ta fito ta rusuna gaban Mimi ta ce, "Na gama." Da kanta kawai ta yi ta juya ta yi tafiyarta ta koma nata part ɗin. Gyara ta nema a kanta abin da za ta ci ta zauna. Ta kunna kallo tana kallo tana karyawa. Bayan ta gama ta haura sama. Ta yi wanka tare da kwanciya.
Wayar ta ce ta ɗauki ruri. Ta ɗauko ta ta duba ta yi ajiyar zuciya. Dijanta ce ta kara a kunne ta yi sallama. Dija ta amsa da sanyin murya ta ce, "Ina nan ina ta tausayin ki, an ce mazan da suka san daɗin mace sun fi rashin tausayi a daren farko. Ma'u ni ma na ci wuya, ji nake kamar kar a ƙara." Sai ta gane inda ta dosa ta yi dariya mai ƙarfi ta ce, "Lallai ina yin murna ki ce har Ali ya ga Ali." Ajiyar zuciya Dija ta yi ta ce, "Yanzu ke haka kuka kwana yana kallon ki kina kallon sa, duk irin maƙudan kuɗaɗen da ya kashe Allah bai fanshe ba." Numfashi ta za ta ce, "Ni fa ban son gulmar ki nan. Ina ruwan ki da ke dai an yi miki abin da yake so." Sanin halin Dija yasa Dija ya sa cewa, "Ke kam kin fiye masifa, daga na kira ki mu jajanta wa juna za ki kama yi min faɗa. To ai shi kenan sai ki yi ta yi, ni dai na zama cikakkiyar mace yarinya ko ina nan iya nan alamun sun nuna na fi ki." Murmushi ta ta ce, "To me na garin na gorin abin nan da ba dambe ba? Kowace mace ma tana zuwa gurin. Lokaci dai igiya uku ke gare ki. Ni ma ita ce da ni, saboda haka ban ga bambanci ba." Kashe wayarta ta yi ta gyara kwanciyarta ta sha bacci sosai har wajen 1 sannan ta tashi ta yi sallah ta gyara gadonta ta nufi part ɗin Mimi. Har yanzu tana kwance inda ta barta, mamaki ya cika Asma ta yi mata sannu da gida ta ɗago ta kalle ta sai da gabanta ya faɗi ganin irin kwalliyar da Asma ta caɓa cikin wani tsadadden lace da ke cikin lefenta. Sarai take kallon Asma tun daga sama har ƙasa ta zuba hip ɗinta ido. Tuni Asma ta fahimci kallon ƙullar da ta yi mata, ta yi ƙaramin murmushi a ranta ta ce, "Jira dai madam, ba damuwa ta mijinki ba, amma dole ne ki san na fi ƙarfin matsayin da kuka ajiye ni." Ɗagowa ta yi ta ce, "Me kike buƙata?" Iska Mimi ta furzar ta ƙanƙance ido ta ce, "Ke wai baki san matsayinki ba ne a gidan nan? Waye ya baki damar kwalliya?" Ɗagowa ta yi ta dubi Mimi ta ce, "Wai da ke na ji sunan mu ɗaya a duniya, matan Dr. Asim, shi yasa na ba kaina 'yancin kwalliya a gidan mijina." Wata muguwar tsawa Mimi ta daka mata ta ce,
Uban wa ya ce miki matsayin mu ɗaya da ke, 'yar matsiyata? Ke mece ce a mata da har zaki haɗa kanki da ni? Abinda Asma take so kenan ta juya cikin salonta na iskanci tana kaɗa mata mazaunai ta ce, "In kin ga dama ma ki kira ni da na fi haka. Ni dai ina jin kaina matsayin matar mijinki. Ba isar ki ce ta sa na ƙudurta yi miki wannan aikin da kuka bani ba. Not sister, tausayinki ne a matsayin ki na Fatinat. Kuma na ji mijina ya ce ciki ne da ke, za ki haifa mana sanyin idaniya." Tsayawa ce ta juya ta ce, "Bari ki ji wani abu ko Maryam. Na so ko ba ta so, Asma'u ta Asim Shahiddi. Zaɓinsa ce, sannan ina yi ne don farin cikinsa. Tabbas zan yi komai in dai zan sa mijina abin alfahari na farin ciki, domin na san za mu sha mango har da gwanda, ke har watermelon zan yanka masa na bashi a baki." Dafe kuncinta ta yi da sauri ta ɗago, suka yi ido huɗu da Asim da ke tsaye ya haɗa rai sai huci yake. Maimakon ta yi ƙoƙarin yi wani abu, sai kawai ta shammace shi ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi ta rushe da kuka. Raunin Asim kenan a duniya, baya ƙaunar kuka, a cikin kukan ma ya rasa masifar da ta sa in dai Asma za ta yi kuka sai ya fi ɗaga masa hankali fiye da yadda kukan kowa yake ɗaga masa hankali. Sake ƙanƙame shi ta yi tana tura masa nononta a ƙirjinsa. Tuni bai san sanda ya ɗaga ta ba, cak ya nufi saman da ita. Mimi na tsaye sake da baki tana kallon ikon Allah. Suna shiga ya ajiye ta saman restiya ya faɗa bathroom ya sakarwa kansa ruwa. A ransa yana jin zafin kukan da ta zauna tana ta rerawa. Har wani ƙara sauti take. Ba dan ya gaji da wankan ba ya ɗauro tawul ya fito ya ce, "Oh good, ki daina wannan kukan. Haka na faɗa miki ban so ko?" Ajiyar zuciya ta rinƙa jerawa a tsugunne ya tsugunna gabanta. Ya kamo hannunta ya ce, "Ki daina yi mata rashin kunya. Duk abin da zaki ya tsaya iyakar ni da na ɗauko ki." Miƙewa ta za ta fice ya finciko ta. Da ƙarfi ya haɗa ta da bango ta saki ƙara hawayenta. Ƙarfin tana jin sanda ya sa hannu ya shafa shatin inda ya mare ta ya ce, "Kin ga gurin har ya tashi." Tura shi ta yi, ya sake riƙo ta ya haɗa ta da ƙirjinsa. Ya murɗa ƙofar ya matse ta sosai. A sanye ya ce, "Me kika ba Mimi da ce da safe?" Bai gama rufe bakinsa ya ji an turo ƙofar an shigo. Ya sake ta da sauri idanun Mimi a kansu. Wani murmushi Asma ta yi, ta ce, "Insha Allah ba zan ƙara ba. Ka yi haƙuri ka ji mijina." Tana faɗin haka ta juya ta fice tana yi wa Mimi murmushin ƙeta. Kicin ta wuce zuciyarta tas ta fara haɗa abin da za ta girka. Lokacin 3:30 ta yi tuwon shinkafa ta ɗora ta rage gas ɗin ta fice ta nufi fat ɗinta. Ta yi sallah da gayya ta sake wanka ta canza kaya ta fito ta koma ta ci gaba da aikinta. Miyar zogale ta yi musu ta sake yi musu jollof ɗin taliya ta jere musu a dining. Ta zuba nata a kula ta buɗe ƙofar baya ta yi ficewarta. Tana jin su suna ta bala'i, ita dai ko a jikinta. An ƙudurta ta yi ko zai rinƙa zagin iyayenta ba za ta sake Mimi ta fahimta ba, gara idan sun keɓe su cinye junansu. Masha Allah, anan za mu dakata. Jama'a, kada ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku tashar mu, to ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.